Alhamdulillah, Allah ya fitar da dakta. Wallahi duk yadda kuka kai da ku walakanta bawan Allah nan, wallahi ba zai walakanta ba, saboda ya riƙe Allah, ya riga ku ce Allah. Wallahi ba dan san zuciya ke al'amarinsa ba. Ku ajiye makamanku, ku ajiye makamanku. Ina baka shawari ka ajiye makamanka, kuma ka fito ka janye maganganun da kai kafin ka kunyata. Shine kawai, ka janye maganganun da kai kafin ka kunyata. Malikiyan da kake kafa dalili da su ga sunan, aka ce wa khalafa fi zalika almalikiyya, Malikiyya sun saba ma wannan fahimtar. Fa zahabu, suka tafi ila wujubi kaunil khatib, akan ya kamata a ya kasance shi mai huduba wal Imam da kuma liman wahidan, a samu mutum ɗaya ne, illa li uzurin, sai dai idan da uzuri ya samu, kamar din, kamar rashin lafiya. Dakta yana kan mimbari ya ce ba ni da lafiya, zo ka ja mana sallah, kai ne bako, kai da kai mene, kai da kai kasaru, ka ja mana sallah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kai jama'a, dan Allah ku bari in yi sujudu shukuri, ku bari mu yi sujudu shukuri, yan bakin ciki su mutu. Alhamdulillah. Dole mu yi sujjada wa Allah madaukakin sarki. Allah mun gode maka, da Allah ya sa ba ma cikin mutanen da za su iya zama su karanta, da mun shiga uku a jahannam. A ƙasan nan yadda ƴan uba suka ci so mu gaba, ƙarfi da yaji, ƙarfi da yaji, ƙarfi da yaji, ƙarfi da yaji, sai sun ɓata mu yawa. Wallahi duk abin da muke yi, idan ka ga mun yi shi, tarbiyyar da malamin mu ya mana da sauran malaman mu shine, wallahi idan mun san abun babu shi, wallahi ba za mu yi ba. Sai mun san inda za mu ɗauko shi mu karanta maka. Yawa, sai mun san inda za mu ɗauko shi mu karanta maka. Da haka sallah tana nan daram, wanda ya yi sallarsa sallah tana nan daram. Kai da kuma kai ka je ka rushe mana sallar mu, za mu je gaban Allah da kai, za mu je gaban Allah kai bayani. Yawa, kai kake karɓar sallah? Yawa, tunda ba kai kake karɓar sallah ba, fa lillahi alhamdu. Yawa, za mu je gaban Allah, Allah zai mana hukunci. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyama wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm ala sa'a ma yazirun. Yawa, dan haka ya ce fa zahabu, malikiya sun tafi ila wujubi kaunil khatibi, akan ya kamata lallai a samu liman, wal ima, a samu mai khutuba wanda ya huduba, wal khatibi, a samu wanda ya hutuba, wal imami, da shi liman, wahidan, a same su dukkaninsu mutum ɗaya ne, illa li uzirin, sai dai da uzuri, kamaradin, kaman uzurin rashin lafiya. In an samu uzurin rashin lafiya, magana ya ƙare. Kuma wallahi dakta akan mimbari ya ce bai da lafiya, duniya ta ji. Yawa, kai ma ka ji, amma saboda ƙin gaskiya, saboda damuwanka ka rusa shi ne wai wala ka ɗebo teku da yasa. Ina tausaya maka, ka je ka ci gaba da kwaram ɗinka da neman abincin ka, fi ma sauƙi kawai. Yawa, ya ce wa ka Allah ya qadir al-imam ala al-khutba, ko kuma a samu limamin ba zai iya yin huɗuba ba, aw la yuhsinuha, ko kuma baya iya kyautata huɗuba. To anan wajen ya halatta yayi wani yayi huɗuba, shi kuma ya ja sallah, ya halatta a musulunci. Saboda haka wannan karatun nace za mu bita maka, dan na san ka jima baka yi bita ba. Wannan muka ce za mu bita maka. Idan ka gane to fa lillahi alhamdu, in baka gane ba ya rage naka. Mutane dai su sun fahimta, liya halika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyinati. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Mu komo gaba, shubuhohin da ka tattara duka sai mun warware su insha Allah ta'ala. Yawa, mu je gaba, mu koma cikin Al-Mughni na Ibn Qudama, mu dawo cikin Al-Mughni na Ibn Qudama rahmatullahi ta'ala lahu. Na ji maganganu wanda kai, yawa, dangane da sharaɗin kutuba na juma'a da sauransu. Mun ji maganganun da kai. To wannan warwaran da nan maka kawai abubuwan da Ibn Qudama ya rubuta ya kawo su, da kuma isharar da aka yi a cikin Sharhul Muntaqa na Imam al-Baji, Imam al-Baji bayanin da yayi akan wannan, da kuma bayanin da yake cikin Ihkamul Ahkam na Ibn Daqiq al-Eid, shi zan karanta maka.
Kawai akan wannan mas'ala. Kaji sharaɗi akan hutuba dole sai ya zamo hutuba guda biyu. Haka ka faɗa. Hutubobi sai an yi hutubobi guda biyu kafin mu yi sallah Allah ya karɓi sallar mu. Eh, ka ji fa malam. Wallahi ka bani tausayi, ka ban mamaki. Ka san tausayin da ka bani? Ka bani tausayi ne ta hanyar da na ga yadda ka koma kake treating din masailul fiqhiyya. Ni ban san me ka karanta a jami'a ba. Anya shari'a ka karanta kuwa? Kuma idan ka shari'a ka karanta, anya tasirantuwa da gaddanci bai sa ka manta da masailul fiqhiyya ba? Ƙwarinka, ƙwarin da kake da shi a fikihu, ƙwarin da kake da shi a fikihu yana da karanci. Yawa, kana buƙatar ka koma a karantar da kai masailul fiqhiyya gaskiya. Ai yadda kake zakalkalewa akan fahimtar lokacin da na gani ni tausayin ka naji. Yaushe da ka zo masailul fiqhiyya, musamman masail daƙiƙa irin waɗannan, ka zo ka musu hawan kawara irin wannan, har kai tarjihi. Har kai tarjihi. Ta Allah ya sa mu gane, Allah ya fahimtar da mu. Ibnu Daqiq al-Eid a cikin Ibnu Qudama kai a cikin wato ainihin al-Mughni yayi magana ce faqad ikhtalafa ahlul ilmi fi ishtirat al-khutbatayn lil jumu'a. Malamai sun yi saɓani akan sharadin yin khutuba. Khutuba dole sai ya kasance guda biyu. A yi na farko a zauna a sake wani. Yanzu ne kaga mun wanke malamin mu in ce mun wanke shi, baka yi saka ce sallar bata yi ba bisa dalilan da suka gabata. To alhamdulillah. To bari mu ƙara maka karatu akan khutuba kuma guda biyu. Faqad ikhtalafa ahlul ilmi fi ishtirat al-khutbatayn lil jumu'a. Malamai masu ilimi sun yi saɓani, ba masu son zuciya ba, sun yi saɓani, inji Ibnu Qudama a cikin Al-Mughni, ya ce sun yi saɓani akan juma'a ta kasance da khutba guda biyu. Qala Ibnu Qudama, Ibnu Qudama a cikin Al-Mughni yake fada, ya ce yushtaratu lil jumu'ati khutbatani, ya ce ai sharɗanta wa juma'a ta zama khutba guda biyu. Wa hadha min mazhabi Shafi'i, wannan shine mazhabin Imam Shafi'i. Wa qala Malik, Imam Malik haka ya fada, wal Auza'i da Imam al-Auza'i, wa Ishaq da Ishaq, wa Abu Thawr da Abu Thawr ibn Munzir da Ibn Munzir, wa ashabur ra'i da kuma ashabur ra'i. Suka ce tujzihi khutba wahida. Su wayannan malaman suka ce tujzihi khutba wahida, suka ce idan mutum yayi khutba guda ɗaya tana iya isar masa. Wa qad ruwiya an Ahmad ma yadullu alaihi fa innahu qala, an rawaito irin wannan daga Ahmad, Imamu Ahmad, wanda yake nuna kan ya ce la takunu al-khutba illa kama khataba an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Yace khutba ba ta samuwa ta karbu sai kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai an yi ta kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi. To wannan kenan. To amma idan ka dawo maganganun malamai daga ciki, a wato ainihin qaulu Malikin fil wadiha, Imamu Malik yayi bayani yana cewa kale ce minas sunnati an yakhutuba khutbatayn, yana daga cikin sunna imami ya khutuba guda biyu yayi ya zauna ya sake tashi. Fa in nasiya saniya, idan ya manta khutuba na biyu, aw tarakaha ko ya batta, ajza'ahum, khutuba na farko da yayi ta isar wa masu sallah. Ka ce an yi khutuba ba mu da sallah. Eh, ka je ka duba Al-Mughni na Ibnu Qudama, kai karatu na tanutsu daga farko har ƙarshe ka karanta. Yawa. Imamul Baji mai sharhun Muntaka kenan, sharhul Muntaka, sharhu Muwatta Malik, yana fada, Imamul Baji al-Maliki yana daga cikin manyan manyan malaman Malikiya, ya ce la khilafa, ya ce babu saɓani, anna min sunnatil khutba, yana daga cikin sunna na khutba, an tufsala ala khutbataini, arabata akan khutba guda biyu. Fa in taraka al-imam, idan da liman zai bar khutba asaniya na biyu, inji Imamul Baji al-Maliki, lin hisarin, dan wani abu da ya katange shi, aw nisyanin, ko dan mantuwa, aw hadasin, ko kuma alolansa ya warware, Wa salla ghairuhu, sai waninsa yayi sallah, ajza'ahum, ya ce sallan ta isar musu. Kai ka zo ka ce sallar mu bata yi ba. To Imam al-Baji al-Maliki gashi nan ya tabbatar da sallar mu ta yi. Don haka duk wanda ya sallah a dutsen tanshi, sallah daram, sallah a dutsen tanshi, sallan ka ya karbu da ikon Allah. Yi addu'a kawai, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, ya Allah karɓa mana. Yawa, ka kyala yan kwaram din malamai, malam ulama'u daula wanda ba sa tsoron Allah. Yawa, Imam al-Baji al-Maliki ya ce idan da za a zauna wani abu ma ya katange limamin, kawai ya tashi ya sallah a hudubar na farko, shike da sallan tayi. Kuma kaga a can mun karanta maka huduban nan ba fa dole ba ne sai an yi da larabci, ko da Hausa aka yi magana ya kare. Yawa, kai wani ma ya ce idan aka faɗi kalmomi cikin malamai babu lokaci ne. Yawa, da zan karanta kamar masail din duka malamai da suka yi magana suka ce idan aka samu kalmomi guda biyu na larabci sun isar, shikenan, ko uku sun isar, magana ya kare, a tashi a yi sallah kawai. Amma ku zo ku sa bawan Allah nan a gaba, ku zage shi, ku ci mutuncinsa, ku masa sharri, ku masa kazafi, ku ce kuma shi ke zagin mutane. Za mu je gaban Allah, za mu je gaban Allah sarai kowa. Li yahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm ala sa'a ma yazirun. Za mu je gaban Allah. Yawa, ku ji tsoron Allah, ku cire ikhwananci a cikin zuciyarku. Ku ji tsoron Allah, ku cire majanci a cikin zuciyarku. Ku ji tsoron Allah, ku cire interfaith a cikin zuciyarku. Ku yi addini, ku yi sunna yadda ya dace kawai. Ku huta lafiya. Allah ya sa mu dace. Dan haka ya ce wa kadhalika law lam yatim al-ula wa ata biha wa ata minha bima lahu balun. Da za a kasance mutum bai cika hudubansa na farko ba, kawai sai ya ƙyale ta saboda wani abu da ya zo masa, ya ce to wannan babu laifi a kansa, wannan ta isar masa. Habibu daga Ibn al-Qasim yana faɗa ce in lam yakhtub min as-saniya, idan ba a samu mutum yayi huduba na biyu ba, malahu balun lam tujzihu wa ada, kuma sannan babu wani abu wanda haka kawai bisa ganganci ya batta, ba wani abu da ya bijiro masa, to sallan bata isar masa ba, sai ya sake ta. Wannan kenan. Wanda suke ganin cewa sharadin khutbataini tana cikin sharadi, suka ce to sallan sa bata cika, dole sai ya kawo su su biyu. To amma kaga baka kawo wannan fahimtar ba, duka baka kawo su ba, ka zauna ne akan mene? Akan iya ra'ayinka. Yawa, saboda haka ni na ji tausayinka, tausaya ma ne, wala tausayinka da ji. Allah ya sa mu dace. Ibnu Daqiq al-Eid a cikin Ihkamul Ahkam, a cikin littafin Ihkamul Ahkam, ya tafi akan cewa ila tad'ifi hadha al-istidlal, dalilan malaman da suke yin magana kan sai yayin huduba guda biyu, ce wannan dalili ne mai rauni. Ibn Daqiq al-Eid ce al-khutbatani wajibatani inda jamaahirul ulama, ya ce khutubobi guda biyu wajibai ne a wajen mene? A wajen malamai. Fa in istadalla bi fi'lir rasul sallallahu alaihi wasallam, ya ce amma idan aka izini da maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sallu kama ra'aytumuni usalli, da faɗin manzo Allah sallu kama ra'aytumuni usalli, ya ce amma fa fi zalika nazarun, a cikin haka akwai abun dubi. Ha, yatawaqqafu ala ay yakuna iqamatul khutbataini dakhilan ta kayfiyati salat. Yace to zai sa mu gane cewa wato ainihin shigar da hudubobi guda biyu suna shiga ne kasan mene? Kasan shigar da sallah na kaifiya. Fa innahu in lam yakun kana al-istidlalu la bi mujarrad al-fi'l wa ala al-qawli bi adami ijab al-khutba as-saniya. Yace amma magana na biyu, malamai suna magana kan cewa khutba ta biyu ba wajibi ba ne. Malam yayi khutba na ɗaya, na biyu ne bai yi ba. Wasu malamai sun ce ba wajibi ba ne. Ka zo ka ce ba mu da sallah saboda mun yi sallah a can. Eh, mufti al-am, Allahu yahdika ya rajul. Na'am. Yace lil juma'ati, saboda haka ya ce wa alal qawli bi adami ijabil khutba, maganganun da malamai suke akan cewa khutba na biyu bata zama wajibi ba in muka ɗauke ta, to saboda haka idan mutum ya batta lil juma'ati fala shay'a ala tarkiha nasiyan, babu komi ga wanda ya batta saboda ya manta. Fi hashiyatil Adawi, ka duba hashiyatil Adawi. Yawa, wannan kenan. Saboda haka wannan karatun shine karatun da dama nake so mu bita maka. A ƙarshe sai mu bi ka da nasiha. Nasiha, yawa, nasiha. Okay, akwai wata magana mai muhimmanci cikin maganganun da yayi da suka kawo a nan wajen.
Akwai maganan Hanabila da suka tafi akai, suka ce wa indal Hanafiya, maganan Hanafiya, wa indal Hanafiya, a wajen mazhaban Hanafiya, annal khutbata saniya.